Kallonmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan daren farko a cikin watan Ramadan. A cikin watan Ramadan, a cikin daren farko, akwai wasu ayyuka waɗanda suka keɓanta da wannan daren farkon shi kaɗai. Daga cikinsu shine akwai duban wata. Ibada ne mai girman gaske a musulunci duban watan Ramadan. A yayin da watan Ramadan ya tsaya, ana son mutum ya karanta wata addu'a wanda za mu kawo muku. Sannan bayan ga haka kuma akwai sadaka. Ana son mutum ya yi sadaka a daren farko a cikin watan Ramadan, domin ita wannan sadaka tana da tasiri sosai wajen tunkuɗe bala'o'i da kuma masifu da suke cikin wannan shekarar. Sannan har wala yau akwai wanka. A daren farko na Ramadan ana son mutum ya yi wanka. Sannan wannan wankan an fi son yin shi ne tsakanin magriba da kuma isha, ko kuma mutum zai yi bayan isha. Sannan shi wannan wanka ana yin shi ne da zallar ruwa, sannan kuma yana zuwa ne da sigar wankan janaba. Sannan har wala yau a cikin watan Ramadan ana son mutum ya yi salloli raka'a biyu. Waɗannan salloli ana yin su ne domin su ma suna tunkuɗe masifu da kuma bala'o'i da ke cikin wannan wata mai albarka, wato watan Ramadan. Sannan har wala yau a cikin daren farko na cikin watan Ramadan, mustahabbi ne mutum ya wanke fuskarsa da ma'ul ward, sannan kuma sai ya yayyafa ruwan nan a saman kansa, domin yin hakan yana tunkuɗe musifu da kuma bala'o'i, sannan yana kare mutum daga talauci har zuwa wata shekarar. Sannan shi wannan ma'ul ward ɗin yana nan ne a cikin gora, ko kuma mu ce ana ɗura shi ne a cikin kwalba, yana nan kamar zamzam ne. Idan mutum yana da buƙata zai iya duba Islamic chemist, a nan wuraren ake siyar da shi. Sannan har wala yau a cikin daren farko na cikin watan Ramadan ana son mutum ya ziyarci Imam Hussein alaihi salam a kabarinsa. Idan mutum bai samu damar haka ba, to akwai ziyara wanda take ɓanta da wannan daren farkon na Imam Hussein alaihi salam. Sannan har wala yau an rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa akwai wata addu'a wanda ake son mutum yayi a daren farko. Idan mutum yayi, za a rubuta masa kyawawa dubu so dubu. Sannan har wala yau a cikin daren farko na watan Ramadan ana son mutum yayi sallah raka'a biyu. Raka'an farko mutum zai karanta suratul Fatiha da kuma suratul Fathi. Sannan raka'a na biyu mutum zai karanta suratul Fatiha da kuma surar da yake so. An rawaito cewa duk wanda ya yi wannan sallan zai kasance cikin aminci har wannan shekarar ta ƙare. Sannan har wala yau a cikin daren farko na watan Ramadan, idan alfijir ya fito, wato a ranar farko kenan, akwai wata addu'a wanda ake so mutum ya karanta wanda take da mahimmanci da kuma tasiri a wannan rana. Insha Allah za mu kawo wannan addu'an ba da daɗewa ba. Iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Ku kasance tare da ni a wani shirin namu domin jin me nake tafe da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.